Kamar yadda idan aka samu shugaba mafi adalci wanda talakawa suka ji daɗin mulkinsa, tarihi zai rubuta cewa an taɓa yin shugaba mafi adalci mai suna kaza a lokaci kaza, talakawa sun ji daɗinsa. To fa haka in aka samu azzalumin shugaba mai uzura talakawa, haka tarihi zai rubuta cewa a lokacin mulkin wane talakawa sun sha wahala, an azabtar da mutane. Kamar da akwai marubuta tarihi daga cikin Banu Adam waɗanda suke rubuta tarihin abin da ya faru, kuma 'yan baya daga baya su zo su gada su yi hukunci. To fa haka akwai marubuta daga cikin mala'iku. Kuma bayan an tashi al'iyama, Ubangiji zai tsayar da shugabanni ya masa hukunci game da abin da aka rubuta sun aikata, kalma da kalma, harafi da harafi. Babu wanda zai tsira a ranar nan sai wanda ya aikata alheri. Ina tausaya shugaban da zai je da tarin zunubi na al'ummar da ya mulka ranar gobe alkiyama a matsayin waɗanda ya zalunta. Ya ishi darasi ga 'yan siyasa wata magana da aka faɗi: tun da aka fara shugabanci a Najeriya, tun daga mulkin Turawa, mulkin mallaka, hakan zuwa mulkin soji, mulkin fararen hula, ba a taɓa yin gwamnatin da ta uzura talakawa aka sha wahala irin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ba. Ku saurari wannan bidiyon. Bayan shi, Mahadi Shehu ya yi tsokaci game da yadda demokuraɗiyya kullum sai baya take yi, kullum yaudara da munafici karuwa suke, talaka babu abin da yake girba sai wahalhalu dare da rana. Za mu cike muku da yadda tarbiyya ke ƙara lalacewa a cikin al'umma, barazanar gurɓacewa yara masu tasowa waɗanda su ne manyan gobe ke ƙara yawaita a Najeriya. Daga ina matsalar take? Daga bakin Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. Duka waɗannan bidiyo zan saka muku su a jere, suna da tsada, suna da matuƙar muhimmanci, ku saurare su.
Yanzu suna gararan ba a titi.
Arewa.
Arewa. Ahmad Bola Tinubu, in takaita maka wannan magana, tun da aka kirkiri Najeriya, tun da aka kirkiri Najeriya, aka hada Southern Protectorate da Northern Protectorate. An yi haka ne ko a 1914 ko aka hada su biyu aka samu ƙasa Najeriya. To tun da aka hada wannan ƙasa a 2014, Lord Lugard ya fara mulkin ƙasar nan har zuwa kan Clifford, har zuwa kan Sir Richards, har na ƙarshen su Sir Littleton ko Tafawa Balewa ya karɓi mulki a hannun shi, sojoji suka yi mulki, har aka zo Obasanjo ya karɓi a wannan tsari da muke ciki. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya kuntata ma 'yan Najeriya ya kuma yi mulki na rashin adalci irin Bola Tinubu ba, wallahi, tun da aka yi Najeriya. Saboda Ahmad Bola Tinubu, salon mulkinsa salo ne na tsanani, na kuntatawa, na takurawa. Mutanen Arewa, mu dai kawai Allah ya sa yana da hanyoyi ne da zai kyautata mana a tsarin shi na Allah. Amma mutanen Arewa, wallahi da wata ƙasa ne, irin kuncin da mutanen Arewa ke ciki, wallahi, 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 gwamnoninmu ba su isa su zauna a gidajensu ba, da bore za a yi. Amma mu mutanenmu mun siffantu ne da zaman lafiya, mun siffantu da haƙuri, mun siffantu da dogaro ga Allah. Amma shugabanninmu sai suka ɗauki wannan a matsayin a goranta. Waɗannan yara da suke gararan ba su ne manyan gobe a cewar mu aiko. To me za su zama? Halin da mutane ke ciki, wallahi, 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 ba a taɓa samun yanayi ba a Najeriya da mutane suka fada cikin jidali, suka fada cikin matsala, suka fada cikin tsanani kamar yanzu. To ba ma jihar Kaduna ba.
Bakonmu na yau shine Alhaji Mahadi Shehu, mai sharhi kan lamuran yau da kullum kuma masanin siyasa da tarihi a nan Najeriya. Mahadi, barka da dawowa.
An da
Shirin Fafa Hausa. Alaikum salam wa rahmatullah. Mun ji daɗin tattauna da aka yi da kai wancan lokaci, kuma yanzu ka sake dawowa.
Masha Allah.
Barka da dawowa.
Masha Allah.
Akwai cikumurɗa da yawa a siyasar Najeriya a daidai lokacin da muke tunkarar zaɓen shekara ko zaɓukan shekara ta 2027. Wasu na ganin kamar ma siyasar ta ɗauke wa shugabannin ma hankali ga barin magance matsaloli na tsaro. Kowa yanzu yana ta ƙoƙarin campaign, campaign, zaɓe, zaɓe, wace kujera zan koma, wace ce zan sauka, kaza kaza kaza. Har ma ya zamana kamar an ma fi mai da hankali kafafen yaɗa labaran mu akan rawaito abubuwa na siyasa fiye da abubuwa na kashe-kashe da ake fama da su a yankin arewacin Najeriya. Da farko, me za ka iya cewa game da wannan shifting na attention da aka samu?
Lokacin biki a yi biki, lokacin mutuwa a yi ta'aziyya, lokacin azumi a yi azumi, lokacin cika ciki a ci abinci da yawa, lokacin siyasa a yi siyasa. Ai ita ce siyasar, kawar da hankulan mutane, a ɗauke masu hankalinsu daga yunwa da suke fama da ita, da fatara, da talauci, Da tashin hankali. Da an kawo siyasa, ita kamar giya take, kamar guba take, kamar abun ɗauki hankali take. Yadda ka san kayan maye, haka siyasa ke ɗauki mutane da yawa hankulan saboda kakkai mamaki wani abin ke faruwa yanzu. Hankulan mutane dole ka ɗauke shi. In baka ɗauke hankalin talaka daga abin da yake fuskanta na talauci da yunwa da fatara ba, ya za a ka jawo ra'ayin cewa kai ne mutumin nan fa wanda ya zaɓa shekaru da suka wuce, ba kai ne koyi ba, amma yana nan ya sake dawowa ya shafa maka mai a baki, ya ce maka na dawo, ka manta da da. In an samu akasi, kuskure ne, sake bani amana, kuma a sake bashi abu saboda an shaƙa mashi guba ta siyasa.
So to amma bayaninka kamar ya nuna yabo ne ga sha'anin siyasar ko kuma akasin haka?
A'a, ba yabo ba ne ba. Abinda muke cewa shine mutane, musamman mutanen Afirka, musamman mutanen Najeriya, wanda su a siyasa a yi ihu na sunan mutumin banza a ce mutumin kirki ne, ita ce siyasa a wurinsu. Wasu kuma a ɓata sunan mutumin kirki a ce mutumin banza, ita ce siyasa a wurinsu. Wasu kuma a wurinsu a karɓi kuɗin 'yan siyasa a jawo masa ra'ayin mutane shine siyasa a wurinsu. Wani ma so yake ka bashi ₦500, wani shinkafa, wani taliya, wani mashin, wani mota, wani aikin hajji yake so ka kai shi, wani so yake kai shi umara, wani so yake kai shi Jerusalem. Kowane mai jiho ƙuri'a da ka gani gungun gungun su daban-daban, za ka ga wasu ga muradinsu, ga kwaɗayinsu, ga abin da suke so. Shi yasa 'yan siyasa suka fahimci cewa siyasar Najeriya sai da yaudara, sai da ƙarya, sai da cin amana, sai da ha'inci, sai da ba da kuɗi, sai da tsoratarwa. Ai ita ce siyasa a Najeriya. Saboda kakkai mamaki abin da ke faruwa yanzu, haka siyasa ta Afirka, ta Najeriya ta gada, musamman siyasar 1999 zuwa yau, musamman da in ka ɗauki siyasar da ta su Shagari, GNPP, NPN, PRP, UPN, NPP, ga su nan in ka diba.
A wannan lokacin akwai burbushin aƙida kenan.
Akwai tsafta, akwai tsoron Allah, akwai aƙida, akwai tsoron zuwan gobe.
Duk da cewa fa an samu kashe-kashe su ma fa a wancan
An samu kashe lokaci aka yi Wild Wild West, aka ta kashe-kashe a Ibadan.
Yau so to kuma kaga
Aka ta kashe-kashe a Kano, aka ta kashe-kashe a Kaduna, duk an yi wannan.
to kaga Ba ka kira wancan siyasar da mai tsafta ba.
Amma a'a, ai kwatantawa ake. Yanzu misali, da wanda aka rage abinci na mutane ya ci a kwano, da wanda ya je ya ɗauka a cikin kwandon shara, wa ya ci abinci mai tsafta? Dukkan su abinci mara tsafta ne, amma dai gwamma wancan tsaftar.
Da baki kiran gara baki baki.
Gwamma baki da baki wulik, gwamma baki baki.
Subhanallah.
Eh.
So siyasar 1970, jamhuriya ta biyu.
Da ɗan iska gwamma mara kirki.
To.
Eh, ai kalmomin daban-daban ne, ka tambayi masu fassara Hausa. Da a ce maka wancan bai da kirki, a ce wannan ɗan iska ne, ka je ka tambayi masu.
Wato nauyin ma'anar.
Nauyin ma'ana.
Eh, da kuma nauyin laifin.
Exactly.
Shine ke bambantawa.
Shi ne ke bambanta su.
Aihuwa, kai mai rauni ne. In an ce aihuwa, mutane sai suke hararo maganar kuɗi, sai a shigo da maganar tsoron talauci. No, ba haka ba ne, gurguwar fahimta ne. Kana da damar, kana da kuɗin, amma ta yiwu baka da jajircewar da zaka tsaya yara in suka wuce biyu ka yi abin da ya kamata. To ka tsaya ka yi abin da zaka iya. Kila in suka wuce uku sun fi ƙarfinka, ba za ka iya control ba a irin rauninka, to tsaya a guda uku. Kila kuma financially ne. Wani mutum akan wannan shekarun baya, tun babu media, mun yi huɗuba guda. Wani mutum a ƙasar Egypt, ma'aikacin gwamnati ne, har level ɗinsa ya faɗi da yawan albashinsa. Ya ce amma yanzu yana da yara biyu, ga level ɗinsa, ga albashinsa, so yana ragaba, yana sha'awar ya sake haihuwa, amma a yanda tsarin rayuwa take ta Egypt, idan fa ya haifo wani yaron kuma, to akwai matsala, domin wannan albashin ba zai riƙe su ba, ba za su iya rayuwa akan wannan albashin ba. Sai rubuta fatwa zuwa majalisar ƙoli ta malaman ƙasar Misira, sai tura wa Azhar: shin ya halatta kawai ya yi tawakkali ya ci gaba da aihuwarsa, ko kuma dai duba da Tattalin arzikinsa, duba da abin da ke shigo masa, source ɗinsa, ya tsaya tukunna har sai abubuwa sun canja, don gudun kar ya je ya haifo abin da kuma ba zai iya kula da shi ba. Wannan ita ce tambayar. Ko yanzu ka shiga Google za ka same ta. Ita ce fatawar da suka ba shi fatawa cewa ka ci gaba da dagewa da ƙoƙari a wajen aikinka, in level ɗinka ya ƙaru, albashinka ya ƙaru, yadda kana daidai da ka riƙe waɗannan yaran ka haifi koma nawa ne. Amma a yanzu tun daga iya capacity ka, to ka tsaya a kai. Wannan shine musulunci, shine imani, shine tsoron Allah. To kaga mu anan abin da muka rasa, sai ka samu wani jahilin gabas da yamma wanda bai san fari ba, bai san baki ba, sai to ai mutanen nan Yahudawa ne. Wai shi shine mai tsoron Allah, shi shi ya san Allah, shi dan iskan gari, shi zai ce wa addinin Allah ga yanda za a yi. Kuma tawakkalin ƙarya da tsoron Allah wofi na munafurci na mutanen mu baya tashi sai akan abin da yake son zuciyarsu ne. Za su yi wata taɓargaza, za su bi son ransu. To a nan ne sai mutum ya tado da maganar tawakkali na ƙarya. Ai kowa ma Allah ne yake riƙe da shi, ai saboda haka mun yi tawakkali. Ƙarshe in ya haifi ɗan bai mai tanadin komai ba, sai ya ɗauke shi ya jefa shi a duniya. Akwai wanda zai ce ya kai ɗansa da ƙaryar wai ya kai shi almajiranci, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai shekara 3 bayi da labarin yara, bai san a wane yanayi yake rayuwa ba. Wani sai shekara 4. Duk wannan akan idan mu ake yi. Wasu danginmu ne mun san su, wasu abokanmu ne mun san su, wasu makwabta ne. Wannan shine abin da ke faruwa a societies ɗinmu. Ɗanka zai shekara 3 baka san halin da yake ciki ba, da hujjar cewa wai ka kai shi almajiranci. Ka manta kai ɗin nan sai an tsaye da kai gaban Allah an tambaye ka, ya ci, ya sha, ya sa sutura, ya ka kula da shi? Ka bar shi yana yawo ko takalmi babu, ba rigar kirki, ba abincin kirki, ba magani, ba kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shiga uku in ka je gaban Allah. To wannan gaskiyar tana da tsada. Wannan gaskiyar da yanzu nake faɗi, wani mun raba gari da shi akan wannan. Zai shiga ya tatsi, ashe wannan nan muna zaton kaza kaza, ce ya zage ka saboda ka gaya mai wannan gaskiya. Saboda mutanenmu da kake gani, kafin ka samu masu ƙeƙasassun zukata akan son zuciyarsu waɗanda ba su son gaskiya, wallahi in ka samu mutanenmu ka gama. Amma ba duk tawakkalin nasa akan wannan matsalar ce na abashi ya yi jima'i yanda yake so, ya haifi yara yanda yake so, ya zubar da su, ba abin da ya dame shi. Ko ma me zai faru, shi ba damuwarsa ba ce. In ka zo sauran babubuka, ya ka samu time ɗin ma da zai je makaranta, minti 10 ko 15 malami ya ilmantar da shi, matsiyaci ba yi da shi. Amma kuma shine ana maganar addini kuma yana da ta cewa, har zai ce wane ya ba Allah, wane bai ba Allah ba. To saboda haka wannan ya haifan mana da matsaloli waɗanda suke barazana wa gobanmu. Wallahi summa tallahi, ba wani mai hankali da zai kalli yadda adadin mabarata cikin yara yake ƙaruwa. Ko ka san yanzu a arewacin Najeriya babu wani gari maraya babu shi wanda za ka je ka samu gidan mai baka samu yara mabarata ba. Kuma wallahi in dai za ka tsaya ka yi minti 5, to sai an zo an maka bara. Wasu gidajen man ma in ka tsaya saboda takaici baka gama abin da kake ba, za ka so ka kwammace gwara ka tafi ka bar wajen saboda zunzurutun mabarata. In ko wani dalili ya sa ka ciro ₦50 ka ba wa mutum ɗaya, to za ka ga kusan guda 10 sun tunkaro ka saboda yawan adadin mabarata. Wannan zahirar fa, in kana barin Najeriya ba za ka ƙara ganin ta ba, ba inda za ka je ka same ta. Yaro ka ga bai wuce shekara 8 ba ya haddace kalmomin bara da maula da tumasanci, wanda in kana da hankali wallahi wannan sai ya saka ka zubar da kwalla. Yaro mai wannan shekaru wanda ya kamata a ce yana can ana ilmantar da shi, ana tarbiyyantar da shi, ana koya masa yadda zai zama mutum, amma yana nan yana wannan gararan bar. Sannan hatsarin da muka samu kanmu, ƴan uwanmu alarammomi suka ƙi su fahimci wannan matsala saboda son zuciya. Matsala ce mai sauƙi, ba wanda ya ce fakar aje almajiranci, babu. Dukkan mu ɗin nan product ne na tsangaya. Ni nan ɗin nan da nake magana, shi yasa irin wannan matsalar ba na shakkan na yi magana a kanta, don duk wani wanda yake jin ya zauna a tsangaya, ya ci gajala, ya yi mako, ya yi kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi wanda ya fi nasa ko daidai da nasa. Saboda haka mu product ne a wannan fagen aka kyankyashe mu, da haka ba wanda ya sai mana wani kuri. Kuma sannan ba wai kawai tuwon barar muka yi ta ci ba mu yi karatun ba, mun yi.
Alhamdulillah, tahaddusan bi ni'matillah. Saboda haka mu products ne na tsangaya, mu ba wayan Islamiyya bane, alifin ba'un da shi muka koyi baki, a'a, da alu an baki wa zan muka yi karatu. Saboda haka alarammomi sai su juya abin da gangan, sai su alakanta shi da Qur'ani, ana so a hana karatun Qur'ani, don haka wannan Yahudanci ne, ba za kuma sun san ƙarya suke. Duk wanda ya kawo ɗansa, yanzu ka duba su manya-manyan shehunan wanda alarammomin sun yadda waɗannan shehunan ne marji'iyyarsu. Ɗau misalin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ji kansa. Duk ƴaƴansa da zai kai su almajiranci, ya san in ya kai su hannun wa zai danƙa su. Za a kama musu gida, nan ne mazaunin su. Duk ƴaƴansa da aka suka yi karatun Qur'ani, za a kama musu gida, sannan kuma za a saya musu abinci, za a yi musu sutura, ba abin da suke sai karatu. To kai ma idan ka shirya haka, to ga ƙofa nan, ga fili ga mai doki. Ka kai ɗanka, amma fa har yanzu da ka kai shi almajiranci, nauyin cinsa, shansa, suturarsa, kula da lafiyarsa yana wuyanka. In wani abu ya same shi, kai za a buga wa waya. Yara da ba za su sukurkuce su kama yawo a gidajen mai da gidajen tuwo-tuwo da tashoshi da kasuwanni suna bara ba. Wannan mummunar ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce. Musulunci da ya zo ya yaƙe ta da duk ƙarfinsa. Musulunci ya yaƙi ɗabi'ar bara. Ba wata al'umma da take hasala abin arziki da bara, kuma ba wani mabaraci da yake hasala abin arziki. Ka je kowane gari ka gani, kai ka taɓa ganin wani mabaraci da ake misali da shi, ake alfahari da shi? Wannan a ce da tumasanci da maula da bara ya ginu kuma ya zama wani abun ku zo mu gani a cikin al'umma? Ba yi, ba yi. Amma da gangan da ganganci wannan sai aka ɗaure mai gindi. Da ka zo kana magana sai a kasa rabe kai fa faɗa kake da wannan muguwar ɗabi'a, kai ba magana kake akan karatun Ƙur'ani ba. Sai a haɗa abun guda biyu mabambanta juna, sai a haɗe su waje guda don a samu damar a rusa abin da kake so ka isar wa al'umma. Wallahi tallahi, wannan idan masu ruwa da tsaki da duk waɗanda ya kamata ba su fito sun yaƙi wannan ɗabi'ar ba, to tana yi wa gobanmu da ta 'ya'yanmu barazana. Wallahi waɗannan yaran fa yanzu, yau ka kaddara wannan a ce mugu ne, mugu ne mai yankan kai, ba sai adadin da ya ga dama ba zai yanka. Wayannan yaran da ka ce musu zo ku shiga, in mota ne shiga fa za su, in dai sun ga alamun zaka ba su wani abu. In cewa kai shiga nan za ka ba shi wani abu, shiga fa zai. Kila in ya shiga ya shiga kenan, ba zai fito ba. Duk yanda ka so za ka yi da shi. Yaron da yake yawo ƙarfe 2 dare ba takalmi a kafarsa, wane ne in yana so ba zai zo ya kama shi da ƙarfi ya sa shi a mota ba? Saboda haka shi yasa 'yan mafiya ba inda suke cin karensu ba babbaka kamar Najeriya. Duk sanda aka kama wani dan mafiya, sai kaga adadin da ake samu a wajensa mai ban tsoro ne na sassan jikin mutane, saboda ga abin nan duk yadda suke so za su same shi, saboda yadda mutane suke sakin 'ya'yansu ba kula. Saboda haka har yanzu Najeriya magana ake ta wajen kashi 40 na yara ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa makaranta. To kashi 60 din ma da suke zuwa makaranta, da yawa kuma makarantun gwamnati suke zuwa. Makarantun gwamnatin nan kuma su da babu kusan ɗaya ne, ba malamai, ba azuzuwa, ba ɗin ta musu yawa. To saboda haka ƴan uwa, maganar aihuwa, ka haifi abin da ka san za ka iya kula da shi. Zancen ka haifi ɗa ka sake shi a titi da kowane suna, sunan almajiranci, sunan wane ne, ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah. Wannan yaron in ya sukurkuce, wallahi kai ne duk barnar da yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana da kamasho, ba za ka fita ba a gaban Allah. Wannan ita ce gaskiyar da duk wanda bai gaya maka ita ba, malamin ka ne, menene ɗinka, wallahi ya yaudare ka, ya ci amanar ka, ya cuce ka. Saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana, wannan ita ce gaskiyar magana. Duk abin da ka san in ka haifa ba za ka iya kula da shi ba, to kar ka fara, kar ka fara. Ka haifa abin da ka san in ka haifa a shirye kake ka ɗau ɗawainiyarsa, a shirye kake ka sa shi a makaranta, a shirye kake ka tsayu akan tarbiyyarsa. Wannan in ka yi haka, ka yi wa kanka kuma ka fidda kanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala.